Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mulkin baɗatu, kamar shine agwagwa. Abdulgani Anabulsi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 38, ga abin da Abdulgani Anabulsi yake faɗa. Duk wanda ya yi mafarkin agwagwa, to lallai yana nuna wata mace ce ko kuma baiwa shagwaɓaɓɓiya. Duk wanda ya ga yana cin naman watan agwagwa, za a azartar da shi dukiya ta ɓangaren watan bayi, ko kuma wata mace mai arziki ta aure shi ta mutu ya ci gado. Saboda mai yawanci shi ita wata ainihin baɗa wace baɗatu, watan agwagwa, ita a kodayaushe duk inda ta je ta dawo dai wurin rayuwarta ruwa ne. Saboda haka ruwa kuma arziki ne ba ƙarami ba. Kuma ganin ita wannan halitta, ko a ce wannan tsuntsu da ake kira da baɗatu kamar agwagwa, wasu mutane ne ko a ce wasu mazaje ne za a iya haɗuwa da su in namijin a turan agwagwa ne, wanda suna da matuƙar haɗari, amma suna da tsantseni da yawan addini da kamewa. Wanda ya ga watan namijin turan agwagwa ya yi mashi magana, zai samu ɗaukaka da matsayi daga fuskar wata mace mai matsayi. Kuma wani lokacin ita agwagwa ta mace watan wasu yara ne ko kuma wasu ainihin masu yi ma sarki hidima ne, ko kuma 'ya'yan sarkin za a haɗu da shi, za a haɗu da su. Wani lokacin ganin ita agwagwa yana nuna watan ainihin rayuwa mai daɗi, mai sauƙi, saboda yawanci watan rayuwarta a ruwa ne, ruwa kuma ba ƙaramin arziki ba ne. Saboda haka ganin agwagwa yana da matuƙar muhimmanci, yana da kyau ta wani ɓangare da dama. Wanda ya ga sautin kukan agwagi a cikin gidansa ko wani gari nashi inda yake zaune ko wata unguwa, to lallai ana yi mashi bishara da watan wata musifa da za ta faɗa a wannan wurin, ko kuma kuka da za a yi a bisa wata halaka da za a yi ko rasuwa. Wallahu a'lam.